Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin, 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau akwai bayanai da zamu duba ko shakka babu, musamman wasanni da aka taka. Dan kasan an taka wasanni. Gasar ajin Premier, Man U ta samu nasara karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Gasar ajin Premier, Manchester City ta ɓarar da maki a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Za mu dubi waɗannan wasanni dole mu. Musamman ma Manchester United yanzu haka da magoya bayan ƙungiyar suke cikin farin ciki ko shakka babu. Dan Muhammad Mu'az Zamba ya ce tana kai musu a kwanakin nan, shi yasa dole ƙwarai da gaske suka turo saƙon su domin a ci gaba da ka bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ministan cikin gida na ƙungiyar kenan a daidai wannan lokaci. To dole mu dubi bayani Michael Carrick ya abin ya kasance a gwajin da muka ce shine gwaji na farko da zai fuskanta a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Manchester United, tunda kullum bayani shine manyan wasannin nan suna samun nasarori a cikin su, matsalar ya kasance tunkarar jerin kungiyoyi ne irin su Fulham, irin su ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United, irin su wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton da Crystal Palace a gasar ajin Premier. Yanzu dai gashi gwaji na farkon sun haye ci ƙwarai da gaske kuma sun samu nasara a cikin wanda ko akan takarda ne Carrick zai ce maka kungiyarsa ta gamsar a wannan kara a wani mataki. Za mu dubi waɗannan bayanan dole mu kafin mu mai da hankali kan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Wasa ne da ababe da dama suka faru a cikinsa. Abubuwa da dama sun faru a cikin wannan kara 100%, amma Tottenham ta yi abin da ya dace mintuna 45 na biyu ko shakka babu ta taka rawa. Ta taka rawa ƙwarai da gaske, shi yasa ta warware ƙwallayen da aka zara mata kafin hutun rabin lokaci a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Pep Guardiola ya fusata, ya yi bayani dangane da ababe da dama a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Duk za mu dubi waɗannan bayanan mataki bayan mataki, dalla dalla a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Real Madrid ba za mu manta da ku ba, saboda Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi kira ni da kansa, ya zaunar da ni ya dinga bani bayanai iri-iri dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace to wannan a zuciya na nake ya san matsalolin ƙungiyar su ba. Wallahi tallahi na ga maka ya san matsalolin ƙungiyar, yana ka bayani dalla dalla shi kaɗansa kawai ina jin sa, na bashi dama yana taka tasa rawar, yana sukan waɗanda Aurelien Tchouameni da ya sha zagi ka ya zagu ƙwarai kwa da shi da Jude Bellingham. Inna lillahi, Bellingham ya ji jiki a hannun ya Muhammad. Ma ya Muhammad ya turo saƙon sa, eh, duk da ya ce shi yanzu ba dan Madrid ba ne, amma muna godiya ƙwarai ku da gaske. Ya ce wai Madrid din ko ka ce baka san ta ma dai dole a ƙarshe zaka zo ka bibiye saboda abin yana cikin ranka. To shikenan, za mu dubi wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano. Eh, mutane da dama, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana ya ce akwai cuwa-cuwa, shi yasa aka ba da bugun da gaske mai tsaron gida mintin ƙarshe. Sani Finisha da Buhari Lawan suna kira na tsakan dare, ku gaya musu ni ba zaune gari banza ba ne, ina da mata, su daina kira na tsakan dare. Yawwa, ku ga musu suna kira na tsakan, ku ga musu daina kira na tsakan dare ba. To shikenan. Eh, amma za mu dubi wannan kara, za mu dube shi ko shakka babu a daidai wannan lokacin mu ga rawar da togar mai horaswa Arbeloa na Real Madrid suka taka. Mikel Merino, akwai bayanai da suka fito kan maganar raunin da ya samu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za mu dubi waɗannan bayanan tare da bayanai a kasuwar musanyar ɗan wasa tun da an shiga mintin ƙarshe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Liverpool gabaki ɗaya, inda za mu karkare a Barcelona wacce ita kuma ta tabbatar da ɗan wasan da ta cefano ƙwarai da gaske tare da tabbatar da cewar shugabanta zai sauka akan mulki, duba da cewar an riga an shiga mintin ƙarshe na maganar jefa ƙuri'u a daidai lokacin da za a yi zaɓe a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kai dai yanzu mu faɗa cikin wannan faifan bidiyon kawai. Akwai Isa Muhammad na ƙungiyar ƙwallon gaba ta yanzu bai gama sabon ƙungiyarsa ba, ya sau shiga ya je sabon ƙungiya yanda yanzu yana ƙasar Mauritania, na manta sunan ƙungiyar, ina ga mun. Eh, ƙwarai kwa, shi ma ɗan Madrid ne, mun sani ai, ba mu sani ba, mun sani. Eh, ya turo saƙon shi ma muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Isa Muhammad na ƙungiyar da bamu sani ba, yanzu abin da zamu ce maka kenan, bamu sani ba ko Lyon kaje, saboda yan yana Lyon, wataƙila kai ma kana Lyon ne. To in kana di can muna fatan ka ci gaba da taka wasa saboda mu kalle ka a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Amma mu faro daga sassanin Real Madrid din a daidai wannan lokaci, duk da ƴan manyu suna iya korafi, korafin ku gama, za mu zo kanku. Eh, za mu zo kanku, ku kwantar da hankalinku. Ina so mu fara daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne saboda akwai bayanai da dama A cikin wannan kara da ya kamata a ce mun dube su dalla-dalla a daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ya tabbatar da cewa a lokacin da aka taka wannan wasan, kowa yana da mutum 11 a filin wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ita ce ƙungiyar da ta fi taka rawar gani a cikin wannan wasan, hasali ma ita ta fi zuwa matakin kusa da nasara a wannan kara da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi. Da na kalli damarmakin da Madrid suka samu a wasan, nace anya mai horaswa, bayanin nakan nan akwai gaskiya ko a ciki? To, na ga Madrid kafin jan katin nan ma dai kamar sun bugi turki gaskiya. Ina ga sun bugi turki ya kai sau uku ma. Kafin jan katin nan, Kylian Mbappe har da mai tsaron raga yanka ya buga ƙwallo ta bugi turki ta fito. To, ban san wani bayani ne wannan. Shi kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano nan, su dama babbar matsalar su zira ƙwallo a raga ne gaskiya. Babbar ko lokacin da ake bayani kan karawar, ina jin masu bayani akan wasan suna ta jaddada bayanin cewa babban matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano shine zance na maganar zira ƙwallo a raga. To, in baka iya zira ƙwallo a raga ko ta ina zaka yi nasara wasa? Kaga babu hanya kenan. Kwarai kuwa, amma dai a wannan wasan gaskiya wannan mai horaswa, to ba mu san dai ta ina ya kalli al'amarin nasa ba gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dai ana iya cewa ta haye rijiya da bayani a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. Dan fa magana ta gaskiya shine ba wani takamaiman rawa suka taka a wannan karawan ba, wahala ma suka sha daga ƙarshe. Kuma magana ta gaskiya shine bugun da kai sai mai tsaron gidan nan ne kacal abin da yake ci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin wannan wasan. Wannan nasara ne da bata gamsar ba ko na minti guda a fafutukar ƙungiyar ta Real Madrid na ganin ta makale tare da Barcelona an ci gaba da taka a fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tun daga mintin farko na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun riƙe wuta. Sukar Vinicius Junior iface iface dai aka ci gaba da yi masa a lokacin da ake taka wannan wasan. Duk da Vinicius da ya zira ƙwallo, abin ya ɗan yi sauƙi gaskiya. Abin ya sauƙi. Nake to yanzu kalubalen Vinicius dai shine duk wasa sai ya ba mu bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wani abin da zai sa su daina hayaniya a cikin filin wasa, la'akari da abin da muka gani a kwanakin baya bayan nan. Kwarai ku da gaske, bayan wannan ƙwallon Vini, Madrid ta samu damarmaki da dama da ya kamata a ce sun zira ƙwallo a raga sun tabbatar da cewa sun samu nasara a cikin wannan wasan. Brahim Diaz ya samu wata ƙwallo da ya kamata wannan ƙwallon ba inda ya kamata a tsinto ta face cikin zare. Ƙwallon Kylian Mbappe shi ma wata dama da ya samu ya yanki mai tsaron raga, zare ne wannan. Ga wata dama da aka fito da ita wa Vinicius Junior. Vinicius Junior, wannan ƙwallon da aka da masa da ita kafin wannan ƙwallon ma ya kamata a ce ya zira ta raga. Daga shi sai da lokacin Yahaya Muhammad yana ta bin jawabi, yana ta bin jawabi, na ga maka ina sake kallon faifan bidiyo ina dariya. Wallahi tallahi yana ta bayani, nace Vinicius ɗin ka ba. Zaka ga inda ya saka ni a gaba ya sossoki Vinicius ɗinsa. Yana ta jawabi gabas da yamma kudu da arewa. Nace to yanzu dai mu namu ido gaskiya mun zuba ido muna kallon al'amarin ko shakka babu, amma ka tsaya mutumina, mu yi maganar gaskiya. Mu yi maganar gaskiya. Ƙwallon da aka warware wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ƙwallo da Rayo Vallecano ta zira. Tsakani da Allah, menene Aurelien Tchouameni ke a wannan gurin? Magana ta zuma, magana fi sabilillahi wa rasulihi. Ka gane ai. Kar mu tsaya muna yaudaran kanmu, muna ƙoƙarin ɓoye, a'a, mu fito da gaskiya ƙarar a fili mu ganta mu kuma tattauna akan ta. Aurelien Tchouameni yana tsaye fa, ko ni da ba ƙwararren ɗan ƙwallo ba a wannan wurin, ko ban tashi a iska ba, na yi ƙoƙarin cire wannan ƙwallon, dole ƙwallon zan bi ta wajen da za ta sauka, yi ƙoƙari na ganin cewa na tare ƙwallon daga shiga zarina. Aurelien Tchouameni yana tsaye aka buga ƙwallon ta wuce shi, yana tsaye aka dada ƙwallon, ɗan wasan da ya zira ƙwallon a gaban sa ya wuce je buga ƙwallon ya ci. Nace inna lillahi subhanallahi. To da tsakani da Allah yanzu irin waɗannan ƙwallaye zaka da su fi sabilillahi wa rasulihi? Tsakani da na ga maka mun je ƙwallo a wani da muna ƙwallo tare da shi, yake ce mun kana ganin Tchouameni na ƙwallo kamar yara irin ku, irin yaran zamani da ba abin da ya dame ku, ko kuna ƙwallo ne, musamman yara ne yanzu wanda suke ƙwallo ke suna ƙwallo ne kawai saboda kuɗi. Nace ai Tchouameni dan gaye ne kai kwan banda abin ka ba. Tchouameni ai dan gaye ne, ai dan gaye ne, amma wannan abin da ya ba ƙaramin shiriri ta ba ne, na ga maka billahi lazi ba ƙaramin shiriri ta ba ne. Irin fa ko in kula ko ba abin da ya dame ko me ma faru da can muku kawai, ni ba ko a jikina ma gabaki ɗaya. Haba da Allah, haba, wannan wurin ya kamata a ce duk koya duk rintsi kai wani abin kirki dan ka kare mutuncin ƙungiyarka, ka buga ƙwallo saboda bajin da yake gaban riganka. Wanda wannan abu da ya faru dole ne ya mai da mu kan kalaman Kylian Mbappe a daidai lokacin da Madrid ta karkare karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, idan baka manta ba.
A nan wajen da zauna ne bayani a faifan bidiyon da ya gabata dangane da al'amarin da ya shafi maganar ɗan wasa Kylian Mbappe, saboda mai horaswa Arbeloa ya mai da martani kan wannan al'amari. Yace ba zance ne na maganar mai horaswa ba, ba zance ne na maganar salon wasa ko dabaran wasa ba, magana ne na 'yan wasan su sake jiki, su buga ƙwallo, su kuma sa zuciya su yi abin da ya dace kawai, shine gaskiyar zancen. Yace ba wanda yake bada irin wannan al'amari a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar yadda ya bayyana. To Kylian Mbappe ya kira sunan ɗan wasa Aurelien Tchouameni mana kawai a wannan wurin. Billahi ya kamata a ce a nan ka kai wani abu. Kuma shine ƙwallo guda ɗaya kacal da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a raga a cikin wannan wasan. Billahi lazi. Amma ba ka san me maganar gaskiya fa, Real Madrid fa ko bayan wannan damar gaskiya an ɗauki ƙwallo wuce su ake, na ga maka kamar za a je a zira musu ƙwallo a koda yaushe. Wallahi na ga maka gashi sun zo suna ƙwallon jikinsu a sake, suna ba da dama wa Rayo Vallecano tana ratsa tsakaninsu a hankali a kwance. Bayan nan kuma in an kai gaban akwatin yadda na 18, su Madrid din sun ɗauki ƙwallo sai su je suna abin da suka ga dama kawai, kowa yana buga abin da yake so hankalinsa. Oh, mai horus ya sake sai, mai horus ya sake sai ce kowa abin da ya ga dama. Ƙwarai kuwa. A to kadi Mbappe ni shine ma da ya bani mamaki, duk da dama akwai ranakun da suna iya zuwa, duk irin waɗannan ababen suna iya faruwa, kai taɓarin damarmaki, a ƙarshe ka samu nasarar zira ƙwallo da ta tabbatar da cewa ka samu nasara. Amma ka san me, kamar da wannan zancen jan katin da aka bayar ma na biyu jan kati ne, saboda ɗan wasan ya tura Rodrigo ya faɗi, dole a bashi wannan jan katin tunda yana da katin gargaɗi. Har na farkon ma shi da kansa, wane ne Sisa sunansa, yake ya zo ya yi bayani cewar ya kalli faifan bidiyon abin da ya faru, kuma shi ya gane cewar ya kuskure, laifinsa ne dukkan abin da ya faru a wannan wurin. Ya nemi afuwar ɗan wasa Dani Ceballos shi da kansa, tare da neman afuwar magoya bayan Real Madrid da kuma 'yan wasan ƙungiyarsa da na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid gabaki ɗaya. Wannan ma jan kati ne. Bugun da kasi mai tsaron gidan nan ma bugun da kasi mai tsaron gida ne, saboda a wani duniya ne aka ce tsakani da Allah zaka wulla kafanka a cikin akwatin yar na 18, baka buga ƙwallo ba, kawai ka samu mutum ka jibge shi da kafanka a cikin sa? Bugun da kasi mai tsaron gida ne yayi. To me amfanin wulla kafar da kake nan baka taba? Da a ce ya taba ƙwallo ne to da ya tsira da mutuncinsa, amma babu ƙwallo kawai ka samu mutum ka doke shi ka ai jan bugun da kasi mai tsaron gida ne yayi. Ba kuskure. Kylian Mbappe kuma bai kuskure ba a wannan mintin ƙwarai da gaske, ya sanya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gaba a wannan kara. Dan wasa Jude Bellingham wanda ya samu rauni ƙwarai da gaske a lokacin da ake taka wannan wasa, Brahim Diaz mai gurbinsa. Mai horaswa Xabi Alonso, ko in ce mai horaswa Arbeloa, ya yi bayani dangane da al'amarin wannan rauni ƙwarai da gaske bayan karkare karawa, wanda a lokacin ya ce ba su da cikakkiyar masaniya kan raunin dan wasan. Amma daga bisani bayanai sun fito daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a hukumance, wanda suka tabbatar da cewa dan wasa Jude Bellingham zai jinya na akalla wata guda, kamar da bayanai suka tabbatar. Zai zauna ɗakin jinya ya jinya ga baki ɗaya na wata guda kafin ya dawo, wanda hakan ya tabbatar da cewa zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Valencia, Real Sociedad, Benfica, Osasuna, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica wasa na biyu, da kuma Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk waɗannan wasannin zai rasa. To ka san wannan raunin bayan cinyar, hamstring ɗin nan a turanci, in ka same ta dai akalla wata ɗayan nan ka sai ka yi gaskiya. Ban dai sanya nacin shi menene sunansa Jude Bellingham yake ba gaskiya, duk da shi ma mayan ƙwallo ne sosai. Mayan ƙwallo yana iya tura kansa da wurwuri ya ga ya ɗaya zo ci gaba da tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din. Kaga kamar Bruno shi ma na zancen wata ɗaya, wata ɗaya, bayan kwana 17 ya dawo, maye kenan. To su duk ciwon ƙwallo haka suke, su ba sa jinyar rauni. Daga zaran sun tafi kwana 2 3 kawai in sun huta shikenan sai su dafa fagen daga. Za mu jira mu gani. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa wannan nasara ce da suka same ta saboda yanayin yadda 'yan wasa suka sa zuciya, suka ba da ruhi su gabaki ɗaya domin taka wasa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Arbeloa ya jaddada bayanin cewar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cikin filin wasa na Santiago Bernabeu sun tallafa ƙungiyar ta samu nasara a cikin wannan wasa. Arbeloa ya bayyana cewar tunkarar Rayo Vallecano abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, amma wannan nasarar ta ƙayatar da shi a cewar mai horaswa. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewar wannan nasara ce mai muhimmanci, kuma yanzu sun samu makonni guda biyu muhimmai wanda za su yi atisaye domin ganin cewar kowane ɗan wasa inganta kansa, kuma tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ma jimilla za ta inganta kanta kamar da mai horaswan ya bayyana. Arbeloa mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewar yanzu sun taka wasanni ne ma fiye da atisayen da suka yi kamar da mai horaswan ya bayyana. Nace to ka ƙofa dai ta same ku yanzu kashi kenan. Sosai ma kuwa ƙofa ta same ku 100% a daidai wannan gabar. Ka san Mbappe ya zira ƙwallaye daga bugun da kasi mai tsaron gida guda 12 yanzu haka a wannan kakan wasan.
Magoya bayan Barcelona sun ce lokaci na ƙarshe da aka samu wani ɗan wasan Real Madrid ya zira bugun da kai sai mai tsaron gida 12 a kakan wasa guda, Real Madrid ɗin, ko in ce Barcelona kai, ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kakan 2014 zuwa 2015, kakan da Cristiano Ronaldo ya taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Barcelona kamar da ka sani ta lashe gasar zakaru, inda 'yan wasa guda uku suka karkare a teburin gasar cin kofin zakaru su suka fi zira ƙwallaye wannan kakan wasan. Ronaldo ƙwallo 10, Messi ƙwallo 10, sai Neymar shi ma da ya tsira ƙwallo 10 a wannan lokacin. Kai dai bari, an yi ƙwallo da an yi ƙwallo da mu dangana gasar cin kofin mai Premier ta ƙasar Ingila, saboda Man U da Man City sun taka wasa. Mu dira kawai birnin Manchester mu ga ya abubuwa suka kasance a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a filin wasanta a wannan karon Old Trafford ta samu nasarar doke Fulham ko shakka babu. Michael Carrick, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na wucin gadi, ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗin yadda wannan wasa ya kasance ƙwarai da gaske, kuma ya ji daɗi yadda ƙungiyarsa ta mai da martani sakamakon alamomin tambaya daban-daban da aka sanya kan ƙungiyar a cikin makon da ya gabata, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ƙwarai kuwa, Carrick ya bayyana cewa tabbas Manchester United ta sani wannan wasan zai kasance wasa mai wahala a gare ta, kuma dole sun sani za su mai da martani dangane da alamomin tambaya da aka sanya a kansu na maganar cewa ba sa iya doke ƙungiyoyi waɗanda suke kwantawa a gida su ba su ƙwallo, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. To sai mako abin da ya faɗa kenan, ya ce to a wannan karan tabbas hakan bai kasance ƙalubale a gare su ba, saboda sun samu nasara a cikin ta ko shakka babu. Da na ga kalaman Carrick nace tabbas wannan bayanin nasa ya riga ya karkare bayanai da aka yi ta yi, wanda mu ma mun yi wannan bayanin a wannan shafin na cewar wannan kara shine gwaji na farko da Michael Carrick zai fuskanta a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san a wannan kakan wasan an yi ittifaƙin cewar ƙungiyoyi sun gano cewar in har ka tunkari wata ƙungiya wacce ya zama da cewa tana ƙoƙarin tare gida ne, ta kwanta da rufe gida, ta hana ka ƙofa da lungu da zaka zura ƙwallo a raga, sai kai amfani da wannan set piece ɗin a turance, bugun tazara, bugun kusura ko bugun lungu, domin ka zura mata ƙwallo a raga. Ana ta ƙorafi dangane da maganar bugun da aka bayar wa Manchester United, bugun tazara da captain Bruno Fernandes Sarota, Casemiro ya dasa ta da ka a raga a wannan wasan. Marco Silva ya yi bayani har ya gaji, na ga maka. Marco Silva ya yi ta jawabi dangane da wannan al'amarin gabaki ɗaya. Ban yi kwanna ruwansu ba, abin da ya dame su. Korafinsa shi shine bugun da kai sai mai tsaron gida aka bayar. Tunda ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, ai shikenan sai a ci gaba da taka wasa kawai. Amma ita kuma na'urar VAR a binciken ta sai ta gano cewa akwai laifin da ya faru kafin a zo ga wannan mataki na akwatin yadda na 18, sai suka mai da ƙwallon ba aka ba da wannan bugun tazara. Ni tambayan da ne shine, ko idan har ya zama da cewa wannan ba bugun da ka sai mai tsaron gida ba ne, ba laifi ba ne idan an ba da bugun tazara, saboda dama aikin na'urar VAR din kenan, ta gano duk inda aka yi kuskure 100%. In dai har ya zama da cewa kusan akwatin yadda 18 ne ko kuma a cikinsa aka aikata laifi, ana iya ba da bugun tazara a wannan wurin. Kuma VAR ta binciko, saboda abin ya shiga cikin akwatin yadda 18, don haka a binciken ta gano cewa akwai laifin da aka a wajen akwatin yadda 18, shikenan sai a ba da bugun tazara. Kuma an bayar, saboda matsalar ta taso ne kawai don Casemiro ya dasa wannan kullu da ka a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham din a daidai wannan lokaci. Marco Silva da ya yi ta korafin zaga baki ɗaya gama har ta gatin gargaɗi ya karɓa. United yanzu haka a wannan kakan wasan Arsenal ce kaɗai tafi zira ƙwallaye a bugun tazara da bugun kusurwa, wannan set piece ɗin a turance gabaki ɗaya, inda captain ɗinta Bruno Fernandes yanzu haka ke da tallafin zira ƙwallo 12, kuma Man U ta zira ƙwallaye a wannan bugun tazara da bugun kusurwa da bugun lungu gabaki ɗaya guda 14 a wannan kakan wasan, inda Arsenal ce ke gabanta kawai kamar da na gaya maka. Babana, Man U sun taka ƙwallo a wannan karan bayan wannan ƙwallon kan bala'i da aka dawo hutun rabin lokaci, ƙwallon da ɗan wasa, wato menene sunansa, Matheus Cunha ya zira. Haba malam, wannan ƙwallon talabijin kenan, kwalba, ina ga maka kwalba. Haba, kalli Casemiro ko irin no look pass ɗin nan kamar da ake faɗa, irin bai kalli wajen ba, ya sarrafa ƙwallon kawai wa abokinsa ɗan ƙasar Brazil Matheus Cunha, shi ko ya ɗaɗato mai tsaron raga, shikenan ƙwallo a raga aka ɗauko ta kawai. Magana ya riga da ya ƙare, ba ma wani dogon zance. Haka ya kamata dama ƙungiyar ta Manchester United irin waɗannan 'yan wasa su dinga yi kamar Matheus Cunha, saboda an zuba maƙudan kuɗaɗe an cefano shi. Billahi lazi na ga maka, kuɗaɗe a buhu aka zira. Suka je suka yi taka rawan su kawai da shi da Bryan Mbeumo da Amad Diallo. Manchester United ya zama na cewa ta ƙara wato ɗaura mataki mai kyau akan matakin da take ƙwarai da gaske bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan wasan.
Abin da ya burge da su kenan, yadda suka fito suka zo suka tara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ɗin a gida domin ganin cewa sun ƙara ƙwallo a raga. To yanzu an zo matakin matsala, bari mu magana dangane da matsalar da Manchester United ta fuskanta wannan wasa, saboda an warware ƙwallo guda biyu ai. An warware su da ƙyar suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ɗin a wannan wasa da ci 3-2, ko shakka babu. Kafin mu je matakin ƙwallon da Benjamin Sesko ya zira a raga, ni kai na Gambo Umar ne. Benjamin Sesko sa fa yana bala'i fa yanzu. Ba mu san na gidansa ya abin yake kasancewa ba, ko shakka babu. Amma mutumina, magana ta gaskiya shine, in ka kalli bugun tazarar da ta jawo aka warware ƙwallo da makonci bugun da kai sai mai tsaron gida ne ta ja aka warware ƙwallo Manchester United, da su bugun tazara da aka yi ta samun ƙwallon da an zira ma alƙalin wasa ce akwai satar gida, aka kashe wannan ƙwallo gabaki ɗaya. Ka san idan ka kalli waɗannan ababen ko gabaki ɗaya ne, abu ne wanda yake nuna maka har yanzu akwai sauran rikici kan maganan tare gida da Manchester United suke a wannan kakan wasa. Saboda bayanin shi ne, tun da Carrick ya ɗauki aikin horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, abin da suka mai da hankali akan yi a ɓangaren tare gida shine suna ƙoƙari na ganin cewar sun yi ƙoƙari a lokacin da ba su da ƙwallo su yi gudu domin ganin cewar sun tare abokan kara lokacin da suke ƙoƙarin shigowa da ƙwallo, kuma su yi ƙoƙarin karɓan ƙwallo a irin waɗannan guraben gabaki ɗaya domin ganin cewar sun hana an shigo musu da ƙwallo cikin akwatin yana 18. Suna haka ne domin ganin cewar sun sallamar da dukkan wani abu da ya shafi maganar tare abokan kara a gida gabaki ɗaya. Wanda wannan rashin tare abokan kara a gida, suna bar da suna bin ƙwallo daga baya, passing out from the back a turanci, shine abin da yake ba da dama wa jerin ƙungiyoyin su gina ƙwallo su taho da ita. To a duk lokacin da Man U suka gane cewar kun fara samun kanku, kun shigo wasa kuna ƙoƙari na ganin cewar kun ba su matsala a gaban akwatin yana 18 ɗin ku su ko ku zara musu ƙwallo, a nan ne ɗaya daga cikin 'yan wasan zai aikata laifi. Kaga Casemiro yayi haka, an ba da wannan bugun tazara. Dan wasa Luke Shaw yayi haka, an ba da wata bugun tazara wanda Senne Lammens ne ina ga ya tura wannan ƙwallon bata shiga zare ba. Lokacin da Man U bata da ƙwallo, in ka lura zaka ga cewa da 'yan wasa huɗu a tsakiya, huɗu a baya da kuma mutum biyu a gaba suke amfani a daidai lokacin da duk kasance ba su da ƙwallo. Kuma lokacin da ya zama da cewa sun yanke hukuncin tare abokan kara a gida, wannan pressing ɗin a turance kowa ɗaya ke ɗauka. Za su ɗauki ɗaya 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 ɗaya, sai kaga an bar Harry Maguire shi kaɗai. Wanda barin da ake shine shi zai yi dakon dukkan wani abu da zai zo domin ganin cewar ya tattare komai da komai ya zuba a bola gabaki ɗaya abin da ya wuce gabaki ɗayan wasan da suka tare abokan kara. To shine bayanin abin da suke kenan. So sai mako to kaga wannan shine inda matsala take zaka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, saboda wannan salon yana ba da dama ne wa abokan kara su riƙe ƙwallo su kuma yi ƙoƙari na ganin cewa sun samu guraben da za su riƙe ƙwallo a gaban akwatin yadi 18 na Man U. Ƙwallon da aka zira Manchester United a raga ƙwallo ne wanda ya nuna cewa ƙwarai da gaske ɓangaren tare gida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din suna ɗaukar kasada kuma akwai haɗari, saboda suna bari sai mintin ƙarshe suke ƙoƙarin tare gidansu lokacin da ba su da ƙwallo, ko shakka babu. Sosai ma kuwa. Kuma idan ka lura a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a cikin wannan wasan, ko shakka babu, bayani shine idan ka lura gabaki ɗaya zaka ga cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din tabbas bayan wannan bugun da kasi mai tsaron gidan da suka bayar, akwai lokuta da dama da irin hakan ya so faruwa. Ƙwallon da aka zira masa na biyu, ƙwallon da Kevin ɗin nan ya zira, shi ma dama aka bashi ya riƙe ƙwallo ya daɗe a kanta, shi yasa ya zira wannan ƙwallon, kuma an bashi ƙofar da zai iya shigowa domin ganin cewa ya taɓa zare a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. To shine abin da na hango dangane da al'amarin Man U, maganin tare gidan nan. Sosai ma kuwa, maganin tare gidan nan, wannan lissafin da Carrick ya kawo na maganin su bar abokan kara su buga ƙwallo in sun shigo da ita ana samun matsaloli na wajen yin duka da sauransu, shine abin da nake tunanin za su gyara nan da 'yan kwanaki masu zuwa domin ganin cewa sun ɗora daga inda suka tsaya a daidai wannan lokaci. Amma sun riga sun samu nasara a cikin wannan wasan. Duk dogon jawabi ma ba shi ba ne, dogon jawabi ma ba shi ba ne. Amma alhajin Allah, ƙwallon da ta ba da nasara wa Manchester United, kai ka manta Fernandes shege ne. Ai na ga muku Fernandes shege ne, kuna gani kaman wasa. Billahi lazi Bruno dan iska ka, Bruno mai ne, ka manta. Duk duniya zuba dan wasan tsakiyar Fernandes, ka je a ko ina ne ka faɗa. Billahi lazi Fernandes gwaska ne kan bala'i. Ka gani ba, saboda ya san Calvin Bassey ya fi shi ƙarfi, shi yasa ya wannan dabaran gabaki ɗaya, irin ba zan bari mu go ka faɗa da kai ba, za mu yi damba ba, amma zan nuna maka na da ƙwaƙwalwa. Shikenan, ba abin da ya masa. Ya ɗaga kafa, ƙwallon ta wuce, zaga ɗauka kawai ya saro ta, shikenan. Benjamin Sesko kuma ya taka ƙwallon a wannan wurin ya zira ta a raga. Kai, wannan ƙwallon ta ciwu. Daga nan magoya bayan Man U sauƙi ya samu a cikin zukatansu sakamakon cewar sun riga sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ɗin, inda suka koma mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Casemiro Dan ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci da in ya tafi bar Man U, mai gurbinsa gagarumin aiki ne. Muhimmancinsa ya wuce duk inda kake tsammani a duka ɓangarori guda biyu na wasa da Manchester United take takawa. Ɓangaren tare gida, ɓangaren kai harin zira ƙwallo, ɓangaren zira ƙwallo a raga. Kaga da wata da uwa da ya shiga a bayan minti 75. Kaga me faru ba sai na gaya maka ba. Mu rabu da lamarin Man U a daidai wannan gabar, mu dangana birnin Manchester ɗaya ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, Manchester birni, mu bar ta ƙauye. Yau mu je Manchester birni mu je so kuma me ake ciki kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su kasuwar musanyar 'yan wasa sansanin Arsenal da Barcelona. Ka san menene sunansa? Yusuf Sarkin Yaƙin Arsenal ya kira ni yake min wai a ba asara nan da za a ba su kofi kawai. Maganar gaskiya kenan kawai yanzu. Allah abin da ya rige kenan. A kawai a sa rana. Yawwa, a sa rana shine kawai abin da ya rige, saboda wannan Man City babu abin da za su iya yin ga maka. Shirme ne dukansu, ba abin da za su iya tsinana wa kowa daga zuwa ƙarshen kakan wasa. In suka karkare a mataki na biyu masu gode wa Allah, dan ma Aston Villa su ma shirme ne, amma na tuntuni sun karɓi mataki na biyu a teburin Premier. Wallahi na ga maka fa, ina cikin zaune kawai ni kaɗai abin ya faɗo mu na ci to su Aston Villa wai wasan su ne ya tashi. A zuciya na nace a radon Allah sai ka ga yanzu an ci su ko su ma sun yi kunnen doki irin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ai ko ina bincika na ga an doke su ce ita mai ban haushi, nake a to ga irin ta su ma ba su shirya ba. Gashi yanzu Man U tana matsowa, Liverpool suna matsowa fa a hankali, Chelsea suna matsowa, ana tafiya suna gani kaman wasa ne. Billahi lazi Aston Villa idan ba su ba a hankali ba za su sha mamaki da su da Man City gabaki ɗaya. Za su sha, saboda waɗannan ƙungiyar da irin ƙwallon da Liverpool suka buga a kara da Newcastle United, irin ƙwallon da Ekitike yake buga yanzu, irin ƙwallon da su Mbeumo da su Benjamin Sesko suke taka Man U da su Fernandes. Mai horaswa Liam Rosenior ya zo ya sauya lissafi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea gabaki ɗaya. Ku tsaya wasa ku gani. Allah kuna zaune za ku ji an ce na gaba ya koma baya kawai. Billahi lazi na ga maka, Man City babu abin da suka iya gama yanzu. Mintuna 45 farko sun yi ƙwallo kamar suna da niyyar yin wani abu a cikin wannan wasan. Sun buga ƙwallo kamar kawai jira za mu yi mu ga nawa ne City za ta zira a wannan wasan a tashi cikin kwanciyar hankali kawai. Sun samu nasarar mamaye wannan wasa, sun zira ƙwallo tare da tafiya da maki uku na cikin kwanciyar hankali. Saboda sun taka rawa 45 farkon nan fa. 45 farko Tottenham sun zama kamar wani menene zan ce maka, yanda ka sani kamar yau lokacin da ke ƙwallo a gajiye gabaki ɗaya, saboda na kalli ƙwallo da yawa, lissafi na gabaki ɗaya na wani wuri, nazari na yana kan maganan ƙwallo ƙwallo. Na ga maka ina ƙwallon kamar wani bacci nake ji ma. To haka ƴan wasan Tottenham suka buga mintuna 45 na farkon nan. Ni ba ni shan wasu abubuwa ma da suke ƙara min kuzari, su suna sha. Wato ana ba su ayaba, ana ba su menene duk su ci domin ganin cewar kuzarin su ya ƙaru a lokacin da suke taka wasa gabaki ɗaya. Ni me ake bani? Ba abin da ake bani. To shine dai, amma su haka suka buga wannan mintuna 45 na farko, ina ga maka a kame kame da hayaniya kawai abin da suka buga kenan a wannan mintuna 45 na farko a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Amma Thomas Frank ya burge ni, saboda da aka je hutun rabin lokaci aka dawo sai cire Christian Romero. Wannan Christian Romero da ya cire ya tallafa Tottenham ta koma buga 'yan wasa huɗu a baya a cikin wannan wasan. Daga nan ɗan wasan da ya shigo Pape Matar Sarr sai ya zama da cewa ya ƙara musu abin da suke buƙata a tsakiyar fili na ƙarin mutum, inda hakan ya ba su dama suka kulle duk wasu ƙofofi da gurabe da Manchester City take samu take shuka musu tsiya a cikin wannan wasan. Sosai ma kuwa, kaga bayan nan sai suka daina wata hauragiya, suka daina wasu time-time, suka nutsar da ƙwallon, suka kwantar da ita a ƙasa, suka buga ta, wanda hakan ya taimaka musu sosai wajen ganin cewa sun ƙara ƙwallo a cikin ragar, ko in ce sun warware duka ƙwallon da ake bisu a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Billahi lazi na ga maka, kaga da suka ɗauki ƙwallon suka dinga buɗe Man City ɗaukar ƙwallo a guje a guje a tafi da ita nan gabaki da aka Conor Bradley, ko in ce ɗan wasa menene sunansa, ba Conor Gallagher ba mana, Conor Gallagher ne sunansa ko Conor Gallagher, tabbas Conor Gallagher da shi da Xavi Simons ɗin nan sun murza leda mintuna 45 na biyu na ga maka. Wallahi sun taka wasa sosai sosai ma kuwa, ko shakka babu a daidai wannan lokaci bayan hutun rabin lokacin. Amma ka san me? Dominic Solanke shine shege. A Dominic Solanke ai shege ne ai. Haba Dominic, irin waɗannan ƙwallaye kaka shege zaka ci. Ko da ke ƙwallon farko akwai alamar tambaya akai, dan an tashi Pep yana ta ƙorafi, yana ta jawabi, yana cewa sun kuma abin da yake ta faɗa ce sun kuma. Ka san karan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves makon da ya gabata ya yi ta ƙorafi kan maganar bugun da kasi mai tsaron gida da yake ganin cewa ya kamata a ba ƙungiyar sa. A wannan karan da abin da ya faru ya faru, Pep zai yi dariya kawai, ai sun kuma ne ai. Kawai dariya ke na ha sun kuma ne ai. Kawai abin da yake ta gaya musu kenan. Nace eh to gaskiya sun kuma, dan ni je wannan minti ƙwallo da aka zira na farko a ragar Man City, wanda aka daga bisani daga farko aka ce Marc Guehi shi ya ci gidansa, daga bisani aka zo aka ce wato dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Dominic Solanke shi ya zira wannan ƙwallon raga. Maganar gaskiya shine Solanke yana so ya buga ƙwallo, ƙwallo a gabansa. Kafin ya buga, Marc Guehi sai ya zura ƙafar sai tura ƙwallon. Ko in ce zai zura ƙafarsa bai buga ƙwallon ba. Shi kuma dawo da ƙafarsa da zai yi Dominic Solanke sai ya buga ƙafar ɗan wasa Marc Guehi da ƙwallo, ƙwallo sai ta shiga zare gaba ki ɗaya. Wannan ai laifi ne. Laifi ne, ba ƙwallo bane wannan, da gaske ba maganin wasa ba. Ai ya dake shi kafin bai dake bai taɓa ƙwallo ba ma. Bai ma taɓa ƙwallon ba in dai har maganin gaskiya za a yi. In ma taɓa ƙwallon to bayan ya daki kafan ɗan wasa Marc Guehi kenan. Tunda har Guehi ya saka kafansa a gaban to kaga ya zama da cewar Guehi shine ke da damar shuka duk tsiyar da yake son shuka, saboda shine sarki a wurin, ƙwallon nasa ne gabaki idan ya mallake ta tunda ya shiga gaban ɗan wasan da ke da mallakin ƙwallon a wannan lokacin. Amma alƙalin wasa ya ce ina go ne kawai aka bayar. Pep da aka sake nuna ƙwallon a talabijin da ke cikin filin wasa tashi tafi wajen alƙalin wasa da ke bakin layi na masu ce saboda Allah ta yaya ku ba da wannan ƙwallon? Ni ma dai ban ga dalilin da zai sa ba da wannan ƙwallon ba gaskiya. A ban gani ba wallahi, ban gani ba gaskiya, ba kyauta City ba, ba kyauta City ba gabaki ɗaya. Amma kaga wannan ƙwallo na biyu da Dominic Solanke zira kan bala'in nan, talabijin kenan. Scorpion kick ake ce mata dan bala'i, scorpion kick. Ha malam kai bature ƙwalle na ture ba, ina ga ma gaskiya. Wala ƙwalle na ture, billahi alazim ƙwalle na ture. Kai dai kamanta muna iya ƙoƙarin mu ne kawai mu buƙata, amma wallahi su da suke buga ƙwallo da su chemistry da physics a cikin ta kan bala'i. Ka je makaranta an koya maka chemistry to a Turai abin da ake buga ƙwallo da shi kenan. Yasa mu an bar ma bayan dai mu ta gode wa Allah muna salatin annabi, tunda wannan kan ba isa fi ba sai dai in kai kaso a fika. Kwarai ku da gaske. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bayan ƙungiyar ta gagara amfani da damar da ta samu wajen ganin cewa ta ɗinke tazara ya koma tazarar maki 4, yanzu an koma tazarar maki 6. Pep ya bayyana cewa tabbas wannan rashin nasarar da suka koma baya ne a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace amma haka za a ci gaba da tafiya. Saura wasanni 14 a cewar mai horson, kuma za su yi ƙoƙari wajen ganin cewar sun ɗinke tazara kamar da Pep ɗin ya bayyana, kuma za su ci gaba da ƙoƙari wajen ganin cewar sun dage dan a taka tare da su a waɗannan wasanni 14 da suka rage. Yace akwai maki da yawa a ƙasa, don haka za a gani a cewar mai horson. Pep ya bayyana cewar tabbas ta sake faruwa kamar da na gaya maka kan al'amarin alƙalan wasa lokacin da aka yi mar tambaya. Ni ban ga laifin kwa bai City a nan wurin, saboda da sun yi abin da ya dace 45 farkon nan damarmakin su ya kamata a ce duk sun zira su a raga da suka yi ta samu, suka yi ta samu, suka yi ta samu, da wani zance ake. Amma Rayan Cherki da shi da Anthony Semenyo ne kaɗai suka yi amfani da abin da suka samu. Man City ta ci gaba da bacci mintuna 45 na biyu a wannan shekara ta 2026, tunda har yanzu nasara ɗaya kacal suke da shi a gasar ajin Premier a wannan shekara, shine kuma abin da ya ba da dama wa Arsenal ta ba da tazarar maki 6 yanzu haka a saman teburi tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, inda yanzu an riga an fara nazarin yaushe ne ranar ba da kofi, yaushe ne ranar bikin neman wato fafutukar lashe gasar ajin Premier zuwa ƙarshe, yaushe magoya baya za su karɓi aron bas bas a Kaduna domin ganin cewar sun fita gari sun yi murna. Muna jira, ni kan ranar ina ga guduwa zan yi, saboda a Facebook wataƙila wata ranar sai wani ya neme ni ma ya harbe ni da bindiga kashe, saboda na sa in Arsenal a gaba. Kai dai bari, kai ka bari kawai. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci da kasuwar musanyar 'yan wasa gaba kiɗa domin ganin cewar mun ji me yake shirin faruwa a mintin ƙarshe na wannan kasuwa. Mikel Merino, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ko ɗan wasan gaba ne ma za a ce ne yanzu ka. To shi kasan ya samu rauni kafin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Mai horaswa Mikel Arteta ya yi bayani ya ce za su binciki wannan raunin. Yanzu an samu rahoto daga majiya mai tushe na cewar ɗan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya samu raunin da zai ajiye shi a ɗakin jinya na tsawon lokaci saboda ya karya babbar yatsarsa ne. Ya karya babban yatsansa, abinda bayanai suka tabbatar kenan. Dan haka zai jinya na wani ɗan lokaci kafin ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, kamar da rahotannin suka bayyana. An ce watakila yanzu haka Arsenal tana iya yunkura a kasuwar musanyar ɗan wasa domin cefano ɗan wasan da zai cike gurbin da Merino zai bari, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace wani gurbi ne kuma Merino zai tafi ya bari? Bayan gurbin da yake buga kana da Ebere Eze da baya samun mintuna yanzu haka. Kana da Martin Odegaard shi ma da ɗan kallo ne karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United mun gani, to kuma sai mene? In ɓangaren gaba ne ma Jesus yana nan, Gyökeres yana nan, ga ɗan wasa Martinelli a gefe, ga Trossard, ga Bukayo Saka, ga Noni Madueke, mene ne sai ka ce fano ƙarin wani? In banda al'amarin Arsenal ba kuɗi suke da shi. Kuɗi suke da shi. Amma dai za mu jira mu gani mintin ƙarshe na kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu inda al'amura za su kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Liverpool yanzu haka an bayyana cewar suna tattaunawa Da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rennes domin ƙulle yarjejeniyar cefano ɗan wasa Jeremy Jacquet na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rennes ɗin, ɗan wasan baya ta tsaki ko shakka babu. Rennes ne ta dage sai an ba ta fan miliyan 55 ɗin nan kafin ta cefanar da wannan ɗan wasan. An ce yaƙi ake sosai ba tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Liverpool kan ɗan wasa Jeremy Jacquet. Yanzu haka suna fafutuka a dukkan wasu ƙananan bayanai, fafutuka akan dukkan wasu miliyoyi da za a biya gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. Nake to mu dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ko shakka babu. Sosai ma kuwa, sosai. Ka san akwai bayanai da suka yi ta alaƙanta ɗan wasa Curtis Jones da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Mai horaswa Arne Slot da aka yi masa tambaya kan wannan al'amarin ya ce kai na su damuwarsu yanzu su ƙara ƙarfin tawagar su ne, ba su rage ƙarfin tawagar ba. Suna buƙatar 'yan ƙwallo da za su ƙara musu zurfin tawagar mai nagarta kamar da mai horo sun yi bayyana. Don haka ana iya cewa zance na maganar cefanar da ɗan wasa Curtis Jones ta riga da ta ƙare gaba ki ɗaya. To a wani mataki ma an bayyana cewa Liverpool ta yunkura domin ganin cewa ta cefano ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, kamar da bayanai suka tabbatar. Kwarai ƙwarai da gaske. Lutsharel Guturmini ne sunan shi ne ma nika? Eh, Lutsharel wani ne? Gutruda ne ko Gutruda ne ina ga sunan nasa ma dai hayaniya ta yi yawa ciki, kuma baki ne fa, ba wani abu ba, ba wani kayan gabas ba, ka ji wani suna da yake da shi. Sosai ma kuwa. To zo ne hayaniya kawai da Allah da Annabi. Lutsharel Gutruda tabbas haka sunan yake. To shi wasu yi ƙoƙarin ɗaukan sa, mallakin RB Leipzig ne, amma kuma yana taka leda a matsayin aro ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland. An tuntuɓi Sunderland dai, Sunderland ta riƙe wuta, don haka yanzu ana iya cewa lissafin ta riga ta kammala cewar ɗan wasan ba zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba, duk da yana son dangana fa, amma ina yarjejeniyar ba ta yi ba. Don haka sai haƙuri kawai za a ce. Sai haƙuri ga Muhammadu nawa, kamar yadda na gaya maka ya riga ya zarce tarihin Wayne Rooney da shi da Thierry Henry, tsaffin 'yan wasa a gasar ajin Premier na taka rawa tare da zura ƙwallaye da dama wa ƙungiya guda ɗaya a gasar ajin Premier a filin wasa guda, kamar da suka zura a filin wasa na Anfield. To a kasuwar musanyar 'yan wasan har yanzu Barcelona ta tabbatar da kammala cefano ɗan wasa Hamza Abdulkarim daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ahly, inda wannan matashin ɗan wasa ya zama ɗan wasa na farko daga ƙungiyar ƙwallon daga ƙasar Masar ma gabaki ɗaya. Ɗan wasa na farko daga ƙasar Masar da ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a tarihi. Ya kafa tarihi. Hamza Abdulkarim shine ɗan wasa na farko daga ƙasar Masar da ya dangana Barcelona, yake wato sanya hannu akan yarjejeniya tare da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. Sun bayyana cewa zai dangana Barcelona a watan Yunin shekara ta 2026, zai haɗe tare da ƙaramar tawagar ƙungiyar domin ƙoƙari na ganin cewa ya fara taka musu wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shikenan. Allah ya kai mu lokacin. Shine fatan mu. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ana sa ran cewar a koda yaushe yana iya sauka daga kan kujerarsa domin ganin cewar an shiga matakin shirye-shiryen tunkarar zaɓe, inda zai danka ƙungiyar ga Rafa Yuste a matsayin shugaba na wucin gadi daga yanzu zuwa lokacin da za a kammala zaɓe kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shikenan. Ga Victor Font dai, shi ma ɗaya daga cikin 'yan takarar, har yanzu ya riƙe wuta. Ya ce wai Laportan 2026 yanzu zai yi ƙoƙari na ganin cewar ya saukar da Laportan 2026, saboda wannan Laporta na 2023 ya kasance mutumin da yake sukar abin da Laportan 2026 yake. Idan haka ya kamata kawai sauka. Ce dai wannan ya samu dama, wallahi an ba shi dama tun daga wannan yana mulki yana da kurakurai, dole ta sukar sa. Iyakacin abin da zai yi shi ma Laporta shine samu wanda za su tallata abin da ya yi Barcelona kawai lokacin da ya kasance shugaban wannan ƙungiya. Dan Laporta ya yi ƙoƙari, wallahi na ga maka. Ba ƙaramin ƙoƙari ba. Kai dai yanzu mu karkare faifan bidiyon a wannan matakin kawai. Eh, ƙwarai ku da gaske. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.